Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. A jiya din da ta gabata ne jami'an APC da kuma jami'an PDP suka ƙara matsa kaimin wajen zaɓar waɗanda za su yi takarar shugabancin ƙasar. Jami'ar PDP ta kafa wani kwamitin da ya ƙunshi gwamnoninta da kwamitin ayyuka na ƙasa da mambobin gwamnatin amintattu da kuma tsafin gwamnoni da wa'adin zaɓen mataimakin shugaban ƙasa. Kwamitin ya gana ne a ranar Laraba da jiya a Abuja. Kakakin jam'iyyar PDP Debo Ologunagba ya tabbatar da kafa kwamitin a daren jiya. An tattaro cewa gwamnan jihar Rivers wato Nyesom Wike da takwaransa na jihar Delta Ifeanyi Okowa sun ƙara zake damtse da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a wani mataki na samun wannan mukamin. A yayin da Tinubu ya gana da gwamnonin Arewa a jiya ɗin da ta gabata ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta baiwa jami'in wa'adi ranar 17 ga watan Yuni su miƙa sunayen 'yan takararsu na shugaban ƙasa da abokan takararsu. A zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP da ake gudanar a ranar 29 ga watan Mayu, tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa, ya samu ƙuri'u 371, yayin da abokin karawarsa Wike ya samu guda biyu da ƙuri'u 237. Gwamnan jihar Rivers wato Farfesa Ben Ayade ya taya Bola Tinubu murnar nasarar da ya samu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Ayade ya tabbatar wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC cikakken goyon bayansa a zaɓen, ya kuma yaba wa manyan alayen Tinubu inda ya ce, mai girma gwamna, tun daga zamaninka na NADECO zuwa zamanin ACN sannan zuwa ga gudanarwar, ba za mu iya misaltuwa wajen kafa jam'iyyar APC da awanta karagar mulki ba. Ko shakka babu kayi ƙoƙari ga sadaukar da mulkin dimokuraɗiyya. Saboda haka fitowar ku a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na babban jam'iyyar mu ya dace kuma ya cancanci lada ga mutumin da ya shafe shekaru da dama suka gabata akan tafarkin dimokuraɗiyya da shugabanci na gari. Ya ce yana da yankin cewa a matsayinsa na sojan dimokuraɗiyya wanda ya ga komai, zaka jagoranci jam'iyyar APC zuwa ga nasara a baɗi. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. 'Yan Najeriya sun yi cinikin akalla 77,75 na Bitcoin a cikin watanni 3 na farkon shekara, duk da dokar da babban bankin Najeriya ya yi na hada-hadar cryptocurrency a ƙasar. Wannan kari ne na kashi 5.71 cikin 100 daga darajar Bitcoin biliyan da aka yi ciniki a daidai lokacin shekara ta 2021. Bisa ga bayanan Peaceful ya samu ga wakilinmu daga ɗaya daga cikin manyan dandamali na cryptocurrency na zamani a ƙasar. Cinikin daga Nigeria ya kai kashi 25.87 cikin 100 na jimillar naira biliyan 300.48 na Bitcoin da aka yi ciniki akan dandalin a cikin kwata da aka yi nazari. Kasuwancin duniya a dandalin ya nuna karuwar kashi 8.33 cikin 100 da aka yi ciniki a kai a daidai lokacin shekara ta 2021. A cewar kamfanin, Najeriya ita ce ƙasa mafi girma a kasuwanci a cikin shekara ta 2021 tare da cinikin 16,000 a kullum. A cikin lokacin da ake bitar, kimar kasuwar BTC ta ragu da dala biliyan 36.70 daga dala biliyan 902.10 zuwa 1 ga watan Janairu shekara ta 2022 zuwa dala biliyan 865.20 tun daga ranar 31 ga watan Maris shekara ta 2022. Wata ƙungiyar matasan shugabannin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa masu son yin kasuwanci a Afirka masu ƙasa da shekaru 40 ta baiwa matasan Najeriya damar taka rawa a harkokin siyasa da shugabancin domin magance ƙalubalen cin gaban ƙasar. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga gwamnati da ta haɗa azakan matasa a cikin manyan makamai na shugabanci a matakin ƙasa da jihohi domin bunƙasa tattalin arziki mai dunƙulewa da ɗorewa. A ƙididdigar da ake yi yanzu, kusan kashi 70 cikin 100 na al'ummar yankin kudu da hamadar Sahara yana ƙasa da shekaru 30, wanda ke wakiltar kusan miliyan 806 daga cikin mutane biliyan 1.151 na wannan yankin. Wannan hasashe na alƙaluman yana tasiri mai mahimmanci ga ayyukan tattalin arziki, samar da sabis ga jama'a da kwanciyar hankali na jiha. A matsayin na ƙungiyar da tafi ɗaukar hankalin shugabannin matasan Afirka, sun cancanci shiga cikin tattaunawar manufofi da ke neman samar da mafita ga ƙalubalen da ke fuskantar nahiyar.
NASA ta sanar da cewa za ta fara nazarin UFOs, batun da ya daɗe yana shawarar jama'a, a matsayin wani ɓangare na sabon yunkurin zuwa ga babban haɗarin kimiyyar mai tasiri. Hukumar kula da sararin samaniyan Amurka ta faɗa a jiya cewa wata tawaga mai zaman kanta za ta binciki abubuwan da ba a tantance ba ko kuma abubuwan mai da tantance su ba tare da mai da hankali kan gano bayanan da ake da su da yadda za a tattara ƙarin bayanai da kuma yadda NASA za ta iya nazartar sakamakon bincike don ci gaban fahimtar kimiyyar abubuwan gani. Shugaban ƙungiyar kimiyyar NASA, wato Thomas Zurbuchen, ya yarda cewa al'ummar kimiyyar gargajiya na iya ganin NASA a matsayin na'urorin siyar da kaya ta hanyar shigar cikin batun da ke haifar da cece-kuce, amma ya ƙi yarda da sosai. A cikin shekarun da suka gabata, NASA ta amsar da kiran da ake yi na magance wasu daga cikin abubuwan da suka fi rudani da muka sani, kuma wannan ba shi da bambanci, Daniel Evans, masanin kimiyyar NASA da ke da alhakin daidaita bincike, ya shaida wa manema labarai akan kiran. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Lapan Island tare da kowane bankun zakara gashin fuka-fukan fararen fuka-fukin suna yawo a cikin iska sama da cunkoson 'yan kallo. Mutane da ke kallon faɗan sun yi tsalle daga kujeransu suna ihun rashin fahimta. Muryoyi da suka yi ta kumbura kamar waƙar cicadas. Ɗaya daga cikin masu sauraron a zoben zakaran a lardin Lampang da ke arewa maso yammacin Island. Da bakin ƙarfe da fentin gida a hankali. Promanans Jumpan yana kama da tsafi ko mai tasiri, ita ba haka ba ce. Wanda aka fi sani da Maud, 'yar shekaru 27, tana ɗaya daga cikin masu kiwon tsuntsaye na Ireland masu zuwa, wanda ya fi fice a matsayin mala'ikan gamefowl. Bayan shekara ta Super 100, Maud yana kallon yankin daga jere na gaba. Gwiwar hannu sun daga kan wani shige mai laushi mai rufafan filastik ya fashe da faɗuwa daga tarihin makekin hannaye. A cikin ƙasar da ke da mafi girma kiban arziki a duniya, kiwon tsuntsayen daji ya zama wata ƙofa da ba kasafai ake samun ta ba don haɓakan zamantakewa. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Ƙungiyar Super Eagles ta samu nasarar shiga gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2023 bayan da ta doke Saliyo da ci 2-1 a filin wasa na MKO Abiola na ƙasar da ke Abuja. Ya yi rashin nasara a wasanni biyu na farko da ya jagorancin ƙungiyar lokacin da Eagles ta doke Mexico da ci 2-1 da kuma doke ɗaya da ci ba ko ɗaya a Ecuador Amurka kwanan nan. An buga wannan wasan ne a rukunni a bayan fage a wani ɓangare na takunkumi da ake kakaba wa Nigeria bayan dabarbarawa da aka yi a filin wasa na MKO Abiola da ke ƙasar Abuja a gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 da ta yi da babbar abokiyar amayarta Ghana a watan Maris. Gasar ce mai nishadi duk da cewa an buga ta ne a filin wasa mara kyau. Maziyartar Saliyo sun baiwa 'yan wasan gida mamaki bayan mintuna 11 kacal lokacin da Jonathan Morsay ya zira ƙwallo a ragar mai tsaron gida Francis Uzoho a bugun farko. Sai dai Najeriya ta dawo da wasa bayan mintuna 5 da fara wasan a lokacin da Moses Simon ya farke Alex Iwobi a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Anthony Joshua na shirin juya baya kan Sky Sports tare da kula yarjejeniya mai ƙayatarwa tare da sabis na watsa shirye-shiryen DAZN. Rahotanni sun ikirarin yayin da mai nauyi ke shirin sake karawa da Oleksandr Usyk a bazara. Joshua ya gwagwarmaya a Sky Sports gaba ɗaya a rayuwarsa tare da mai tallata shi Eddie Hearn a bayansa ya kula yarjejeniya ta musamman ta gidan yada labarai don yakarsa. Amma tun daga lokacin da shugaban dambe na Matchroom ya tattauna kan yarjejeniya fan miliyan 100 a duk shekara da DAZN, wanda akan ya sa ya kawo masa duka a cikin jirgin. Joshua dai ya bambanta da wannan yarjejeniya domin yana da wata kwantiragi na daban domin nuna faɗansa na musamman a Sky Sports. Amma hakan ya ƙare ne bayan fafatawar farko Usyk a filin wasa na Tottenham Hotspur a watan Satumba, kuma ajin mai nauyi ya koma DAZN. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai